الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر وتعبي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Alhamis. Yau muna 4 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Junairu na miladiya 2023. Yan uwa, kamar yadda muke karantawa, muna cikin wannan wata dai na Rajab, watan da aka haifi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda muke zakarar da kanmu, muke tunatar da kanmu irin ni'imomi da baye-baye da Allah ya wa bayan yas. Baye-baye da Allah ya wa bayan yas. Shehu Ibrahim kenan. Allah ya yi rahama ya jaddada faila ga Shehu Tijjani bin Usman, yana cewa sahabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami. Almajiran Shehu Ibrahim mutane ne zababbu. Sahabuhu qaumun khiyarun, sahabbansa mutane ne zababbu. Hum mulukun fil anami, su jagorori ne a cikin halitta. Wato khiyar na daman dai asali al'umman manzan Allah su ne Allah ya ce su zaɓaɓɓu ne. To zaɓaɓɓu a cikin zaɓaɓɓu a cikin zaɓaɓɓu. Allah yana gaya wa al'umman manzan Allah: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To haka al'amarin yake, daman dai mu cikin zaɓin zaɓin zaɓi muke. Allah ya zaɓa mana manzan Allah, annabi jagoran annabawa, manzanni, jagora a cikin ulul azmi, shine khatimur rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓa mana Maulana Shehu Ahmad Tijjani, jika na manzan Allah, wanda Allah ya tattaro alkhairai ya tattaro a tare da shi, ga nasaba ga matsayi a gurin Allah da manzan Allah. A cikin halifofin Shehu Tijjani, Allah ya zaɓa mana khalifa wadda take cikar zamani, cikar ƙarshen zamani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To mun gode wa Allah, Allah ya bar mu cikin masoyansa na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu cikin masoyan Shehu Ibrahim yan faila na gaskiya ba na da'awa ba. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa, gwargwadon abin da ya zo mana ya taƙaice za mu faɗa, wani lokaci sai a ci gaba. Za mu duba wata risala wacce ta zo daga cikin waɗannan risaloli, wasiƙoƙi na Shehu Ibrahim a cikin wannan littafi na Jawahir Rasail. Amma kafin nan akwai muƙaddima wadda bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ita wannan muƙaddima ta shimfiɗa wato daga Sayyidi Ali Sise take. Ali Sise kadimin Shehu Ibrahim. Wannan shimfiɗa rubutun ne. Shi Ali Sise sarki ne na Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu ta'ala iya gwargwadon abin da ya zo ake faɗa, iya gwargwadon abin da aka fahimta ake faɗa. Kai faɗin Shehu ma radiyallahu ta'ala ya danganta da suwa ake tattaunawa ne, da suwa ake magana. Domin li kulli maqamin inda raita maqala. Ko wace magana akwai gurin yinta, kowace magana akwai yanayin yinta, akwai gurin yinta. Haddisun nasa da kadiri uqulihim, ku zantar da mutane gwargwadon hankalinsu. To zamani ne, lokaci ne wanda muna ainihin cikin wato wani irin zamani wanda kana zaune da waɗanda za su iya fahimtar me ake nufi na kusa.
Da kuma me ake nufi na yamma, wato na nesa kenan. Me na kusa, me na nesa. An gane ai, kana magana da mutanen gabas, kana da mutane magana da mutanen yamma, kana magana da mutanen kudu, kana magana da mutanen arewa a lokaci ɗaya, kana magana da yara, kana magana da manya, duk a aji ɗaya. Yau duniya ta haɗa mu da wanda yake free nursery da wanda yake zama yana neman matsayi na farfesa, a aji ɗaya ake so kai musu jawabi. To wannan al'amarin ai fa diddin bididdin ne, hayyar kalba wallon ba, kuma kowa da irin tunaninsa. To shi sa muke bin al'amarin nan gwargwadon fahimta. Allah tabaraka wa ta'ala Alqur'ani kai zo da irin wannan usulubi bai wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Sai ce wai khaluqu mala ta'lamuna. Abin hawa ake nufi, ma'ana abin da ake hawa, dabbobin da ake hawa. Yace khaila da ainihin wato dawakai, wal bighala da alfadarai, litarkabuha dan kuke hawan su, wa zina da ado. Sai Allah ya ce wai khaluqu ma la ta'lamun. Allah zai ci gaba da halittar abin da ba ku sani ba. Sahabbai yake gaya wannan ma la ta'lamuna, al'umma manzo Allah yake gaya wannan. Saboda haka idan za ka yi magana akan lamarin bayin Allah, shi sanin waliyi, shi waliyi harafi ne, harafi ne, harafi yana da wahalar ganewa, amma fi'ili ko suna ba su da wahalar ganewa. Dama akwai fi'ili, akwai suna a cikin jumla. Ana samun fi'ili, aiki kenan, ana samun suna. To harafi shine mai wahalar ganewa. To saboda haka yanzu sai ka yi zurfafaffiyar magana ta waɗanda sun yi zurfi a cikin irfani, to ka ɓata kai. Shi kuma yake inda ba in ka ce iya gwargwadon abin da sai ya 100%, nan ma kuma kayi wa kanka da baibayi. Saboda haka sai dai ishara, al-isharatu takfil aqila. Wannan muqaddima da muka ce ta Ali Sisi ce. Idan aka gaya ma Shehu Ibrahim khalifar manzan Allah ne, kaman yaya? Ina ka baro Sayyidina Abubakar? Ina ka baro Sayyidina Umaru? Ina ka baro Sayyidina Uthman? Ina ka baro Sayyidina Aliyu? Su muka sani halifofin manzan Allah da waɗanda suka biyo baya. To halifa akwai ta zahiri, akwai ta ɓoye, ta haƙiƙa kenan. Idan ka kai ka gaya mutum da hadisi, sai ka kwanta da hankalin mutum, tunda shi yana so a gaya masa abin da zai gamsu, sai ka ce ai ba ma Shehu Ibrahim ba, ai duk malami na Allah ai magajin annabi ne. Annabi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya'i, ai malamai magada annabawa ne. Sannan idan ana magana kuma halifanci din, to Allah tabaraka wa ta'ala ai ya fara turo annabi Adamu ne a matsayin halifarsa. Ai ba ta haka annabi Adamu Allah ba ne. Annabi Adamu Allah ne? Amma ta yi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ko la yastakhlifannahum fil ardi. Wajalu khala'ifa fil ard. Khala'if. Saboda haka irin wannan Alqur'ani dai yayi magana irin wannan gwargwadon yanda hankali zai ɗauka, masu ƙaramin tunani za su ɗauka. Saboda haka idan aka ce warisu sirrin Rasulullahi ne, Shehu Ibrahim magajin sirrin manzan Allah ne, kuma rayuwarsa ta bayyana haka, shi magajin annabi ne ta wajen ayyukan manzan Allah da ya tsaya akan bin sunnar manzan Allah. Akwai sunnar manzan Allah wacce ta gagara ka ce ka kirkira ka koya, duk ƙoƙarinka, Allah ne ya aikata haka da manzan Allah. To idan Allah ya so ya aikata hakan da kai, kamar misali rayuwar manzan Allah shekararsa nawa a rayuwa? Shekararsa 63. To idan Allah ya so ya kwatanta ma haka, sai ɗora ka akan minwali, kai ma sai kai shekara 63. Kaga za a ce ka Allah ya maka wani abu da yawa manzan Allah, kamar ka samu albarkar 63.
To Ali Sisi almajirin Shehu Ibrahim ne. Kamar yadda muka sani, Sayyidina Rasulullahi, babban almajirinsa, ƙofarsa wanda ya taso a gaban manzan Allah shine Sayyidina Aliyu. Karamallahu wajahu, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib. To yanzu idan aka ce wannan magaji na manzan Allah, sirrin manzan Allah, Shehu Ibrahim kenan. Sirri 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 gausul asari khatamul kitabi. Shi ma sai ga almajirinsa, saboda kwaikwayo haka Allah ya so, sai aka bashi almajiri wanda ya taso a hannunsa. Domin shi mahaifin Sayyidi Ali Sisi sunansa Shak Hassan, sunansa Shak Hassan. To a lokacin da ya wafati, mahaifin Shehu Ibrahim ya je ta'aziyya, sai wato daman ya ba da wasiya zai ba da Ali Sisi yana ƙarami. To da aka baiwa mahaifin Shehu Ibrahim Ali Sisi, sai ya ce to ga aboki nan na haɗa ka da shi ya kai Ibrahim. To shi Ali Sisi a hannun Shehu Ibrahim ya taso. Kamar yadda lokacin da aka yi tarihin ne bai ke maimaita kansa, maimai ake yi. Kamar yadda yanzu idan mutum ya fitina ya fitina, sai ya ce yo ai kafin ka yi sa Abu Jahil sun yi, kai magajinsu ne. To sa Abu Jahil suna da magada, sun sai na Abubakar suna da magada a ayyuka. Saboda haka manzo Allah ya ɗau Sayyidina Aliyu, Abbas ya ɗau Aqilu. Sayyidina Ali a hannun Annabi ya taso, Annabi ya sani da abin da Annabi ya zo da shi, shi yasa ake kira su karamallahu wajahu. To tunda wannan magajin sirrin manzo Allah ne, Shehu Ibrahim kenan. Yes. ICC a hannun Shehu Ibrahim ya taso. Kuma Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, sahabin Annabi, ana ce masa renon manzan Allah. Lokacin da ya tashi aure, wadda ya aura ‘yar manzan Allah ya aura, sunanta Sayyida Fadimatu Zahra. To saboda koyi da manzan Allah, ‘yarsa sai ya sa mata Fadimatu Zahra, wadda kullum idan mun zo nan kuma suna so mana wai sai mu ce a'a, ai tun kafin a Fadimomi nawa ne a gidajenmu, Aliyu nawa ne a gidajenmu, Hassan nawa ne a gidajenmu, Hussein nawa ne a gidajenmu. Shehu Ibrahim ya sa wa ‘yarsa Fadima. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura wa Sayyidina Aliyu Fadima. Shehu Ibrahim ya koyi da manzan Allah. Wannan shine fa dalla dalla ko. Yanzu ko mutum da ba zuwa makaranta, wannan karatun ya fito fili. Ba wani abu ka gaya masa wanda zai rikita masa hankalinsa ba. Ya gane wannan. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce bari in koyi da manzan Allah, tunda daman ya ce koyi yake da manzan Allah. Na'am? Saboda haka sai ya ɗau Fadima ‘yarsa, shi Shehu Ibrahim, sai ya baiwa Sayyidi Ali Sise. Allah Allah ne, yana da ikon ya canza a lokacin da ya so ya canza, ya hagu liman ya sha'u inatha wa ya hagu liman ya sha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah a hikimarsa, Sayyidina Ali karamallahu wajahu da Sayyida Fadima ‘yar manzan Allah, bid'atun minni ɗin nan ji Annabi, da ta haihuwa ta haifi ɗa sunansa Hassan ɗan Aliyu. Allah cikin hikimarsa, cikin ya cika wa masoyin Annabi, kadimin Annabi burinsa, da ya ɗau ‘yarsa Fadima ya baiwa Ali Sise, da ta tashi haihuwa sai ta haifi namijin ita ma, aka sa masa Hassan. Kai jama'a, eh, ka kalli wannan lamari, ala gaba malam, kai tabakkuri.
Kuma ba sai da ya girma aka sa ba.
Ya haka Allah yayi, haka Allah yayi, ba sai da ya girma aka sa ba, ala gaba malam. Hassan, wancan Hassan, Imam Hassan na farko, jikan Annabi, ya rayu ya zama jagora, bai rasi na ƙarami ba, sai da ana kiransu Imam Hassan. Wannan jika na Shehu, Allah ya raya shi ya girma sai da ya zama Imam Hassan, kuma ya shiga cikin Turawa, musamman na Amerika. Kaso da yawa mafi girma a musulman Amerika Turawa almajiran wannan Hassan din ne, jikan Shehu Ibrahim. To wannan shine wato a aikace da ake, ba wai A ce ma kaza ka ce kai, to akwai inda za a faɗa ɗin kuma ka ce kai ɗin in ka gane a to haka yake ai. To amma dai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan Sayyidina Aliyu sai yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi inji sayyidina Rasulullahi, amma Aliyu dan Abi Talib shine ƙofa ta nan naka biyo. Sheikh Hassan, Sheikh Ali Sise, wannan duk wani sunansa Kalamul Faidati. Kalamul Faidati, duk waɗanda suka je ta hannunsa suke azkaru, ta hannunsa suke sauka, musamman mutanenmu na Najeriya. Me Shehu Ibrahim faɗa a kansa an ka koma diwani? Caye Aliyu Khadimi khazinin sirri katibi bi tazayini madahi qada ala kullu fa'iqi. Aliyu, wannan Aliyu Sise Khadimi, kaman yanda wancan sakataren annabi ne. Kai masanin tarihin manzo Allah, ka manta da sulhul Hudaybiyya da aka turo su Hailu, cewa da aka ce hada ma salaha Muhammadu Rasulullahi, mai Suhailu ya ce Muhammad dan Abdullahi, a cire Rasulullahi. Ashe kenan Sayyidina Ali ne ke rubutun. Manzo Allah ya ce a goge Rasulullahi, ya ce hannuna ba zai goge Rasulullahi ba. Yayi ladabi, ladabin ya saba umarni kuma ya ci jarabawa Sayyidina Aliyu. Abinda muke so mu kawo a nan, Sayyidina Aliyu na asali sakataren annabi ne, yana rubuta annabi. Aliyu Sise sakataren shehu ne, yana rubuta shehu. Aliyu Khadimi khazinin sirri katibi bita zayini madahi qad ala kulli faiqi. Saboda rubuta waɗannan yaban da nake wa manzo Allah ya fifici duk wani mai fifi, sarkin shehu ne. Kuma gashi nan yanzu irin su tun daga shi Hassan Sisi, Allah ya masa rahama, irin su Shehu Tijjani Sisi, irin su ainihin wato Shehu Mahi Sisi da sauran yan uwansu, Allah dai wannan usura gaba ɗayanta albarka, da 'ya'yan shehun da jikokin shehun da 'ya'yan masoyan shehu da masoyan shehu a duk inda suke gabas ko yamma, domin hubbuhu sa'adun, har shehu ma Tijjani ce soyayyar Shehu Ibrahim arziki ce, wa akasun shiqwatun fil intiqami. In ka ji baka daga cikin masu ƙaunar shehu, kana ta suka, kana waye, kai kanka hisabi. Allah ya kare mu. To wannan muqaddima, wannan yar tarjama da na yi ta wato sunan nan na Ali Sise, ko ba komai duk binciken ka san abin da na faɗa a janazin Annabi Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, ko ba sara ba gatari ya san kan ba. Yawa, ko in ma baka yarda ka je ka tuntuɓi tarihin da na faɗa na Sayyidina Ali. Wannan kuma ba sai ka yarda ba, amma haka abin yake. Yawa, shi haka abin yake. An yi Sayyidina Aliyu, ba wanda ya duba sabai ya ce wai ba ai wani ba misali. To Sayyidina Ali dan Abi Talib an yi shi, Sayyida Fatima an yi ta, Sayyidina Hassan dan Aliyu an yi shi, kuma Imam Hassan ake kiransa. To idan ka yo ƙasa a gurin magada, sai dai Ali Sisi an yi shi. Kai wannan sunan na Ali Sisi, ko baka ɗariƙa ka san shi, inda alama ne kake, amma baka san na cikin ɗariƙa ba, wakilan Senegal a zagayawa duniya akwai Ali Sisi ko babu? To saboda haka kiyaye wannan. Ali Sise sarkin Shehu Ibrahim an yi shi, sai da Fadima yar Shehu Ibrahim an yi ta, Hassan Cisse jikan Shehu Ibrahim an yi shi. To alhamdulillah, ai dama neman albarka ake. Ko suna aka ce ka sa sunan mai albarka, sa sunan albarka. Saboda haka Ali Sise kenan shine Khadim Sheikh, Allah ya kare yadda gare shi, kuma ya ɗaukaka, ya ɓaci a burbushin duk mai ɗaukaka. Ya ce alhamdulillahi wahada. Wannan muƙaddima tasu da godiya da zai yi kaman wato godiya da yabo a wannan tattaro risaloli da Sheikh Ahmad Abdul Fatah yayi. Ya ce alhamdulillahi wahada, godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai. Wassalamani, in aka ce wassalamani, ma'ana assalatu wassalamu kenan. Tsiran Allah da amincin Allah sabata alama jama'i shu'uni, matattarar sha'anin naka gaba ɗaya. Allah dai kullum huwa fi sha'an. To shi manzan Allah shine majma'u shu'uni wa sirri, da sirrin nan nasa abin katangancewa sayyidina Muhammadin, shine shugaban mu annabi Muhammadu. Har bayyana wal budunu da ɓoye, mabayyanar fili da ɓoye, domin Allah dama shine al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batin. Allah shine al-awwalu, karkace da farko, Wannan fasara baka ce al-awwal Allah na farko ba daidai ba ne, ba ta hau ba. In ka ce al-akhiru Allah na ƙarshe, ba ta hau ba. Eh, in ka ce az-zahiru Allah na fili, ba ta yi ba. Al-baɗinu Allah na ɓoye, ba ta yi ba. Yi wanda yake da haka da yake ta bazarawa, amma bari mu yi mata mu. Yawwa, bari mu yi mata mu. Ai sunan fa'ilu ne ko? Az-zahiru ismul fa'il ne. Az-zahiru na farko dai, al-awwalu farko, al-akhiru ƙarshe, az-zahiru fili, al-baɗinu ɓoye. Farko, ƙarshe, fili, ɓoye. Eh, ai ita ce gudumar duka, ko ba da ita ake dukan ba ne? Farko, ƙarshe, fili, ɓoye. An gane yayi? Yawwa, amma ka ga a na farkon da na ƙarshen, za ka iya zuwa na ƙarshe kai kuma a cikin fahimta. Kaji wa ala alihi da alayen manzo Allah, wa sahabihi da sabansa, asabiqina wanda suka yi fintinkau, suka yi rigaye, al'awwalina na farko, asabiqina al'awwalina, asabi wato na farko, na wanda suka yi rigaye a farko, alhadina masu shiryawa, almuta shiryayyu, almutadina masu shiryawa, ahli tasdiqi ma abota gaskatawa, watan kini da tabbata, kuma su ɗin masu gaskiya ne. Tsiran da amincin Allah tabbata ga manzon Allah, ga alaye da sahabbai ɗin nan, wa man iktafa atharau, da wanda duk suka bi tafarkin su fit ta'alimi wajen koyarwa. Duk wanda zai tsaya koya mutane haram halal, hukum li shar'ati ilahi mukima, to shiga cikin wannan wal irshadi da shiryawa, bayan ilmantarwa da kuma irshadi, sanar da mutum girman Allah da girman manzon Allah, girman bayan Allah, ila yawmiddin. Wa ba'da, ya ce fal ya'lamil waqifu ala hadhihi sudur, wanda duk Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo hankalinsa, ya ka idan sai ka rayuwarsa kan waɗannan suɗurori wanda na rubuta, mai dubawa ya sani bi anna maulana shaykh al-islami, cewa maulanmu shaykhul islam Sheikh Ibrahim kenan, wasu halittar anami arzikin halitta, sahibul faidati ma abocin kwaranye ɗin nan, waman baƙin sirri mabubbugar sirri, wal hikimata da hikima, a Sheikh Alhaji Ibrahim, shine a Sheikh Alhaji Ibrahim bin Sheikh Alhaji Abdullah dan Sheikh Abdullah, amarani ya umarce ni an aka tuba in rubuta ala awwal kagirin a farkon wannan takarda min hadha talifi, daga wannan talifi na Sheikh Abdul Fatih, Allah ya ƙara yadda gare shi, na Sheikh Abdul Ahmad Abdul Fatih, Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih, bi annahu azina, domin yayi izini li jami'ihi ga wanda ya tattaro wannan littafi, shine Sheikh Ahmadu Abdul Fatih kenan, wanda ya samu abin da ya samu na asararai da yawa saboda biyayya da soyayya da hidima. Allah ya bar mu cikin asararansu da hidimominsu a farmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Cikin irin wannan hidima suka samu duk abubuwan da suka samu. Gaba ta wuce baya adda saura ko sun kare a cikin hidima babu waiwaye. Wannan ni nake bayani akan wannan, jingina nake ga Sheikh Ahmad Abdul Fatih, Abul Futuhat kenan. Kamar yadda muka yi magana a jiya, saura da nake cewa gaba ta wuce bayan adda saura, abinda muke nufi ga mutanen zamani, waɗannan jagorori da biyayya ga jagororin suka samu abin da suka samu. To kada kai ɗage kuma kada kai waiwaye akan wasu abubuwa, kada wani shedan ya ruɗe ka ya gaya ma abin da yake ba gaskiya ba ne. Ka yi hattara, baba da babansa, eh, baba da babansa, ƙwarai da gaske. Allah ya bar mu cikin biyayya alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi shehul islami dai ita ce wato tasha ko railway ko mahaɗa wadda ake so wato wanda ya tsinci kansa a cikin wannan silki ya tsaya ciki da kyau. Ka girmama shehinka da ya baka dariƙa, ka girmama shehin da ya baka tarbiyya, lalle ka girmama shi, kar ka yi kowa a cikin halitta sai shi. Amma kar fa ka ce shi ne gausun zamaninka, daga ka biya hankali. Kar ka ce daga an ma wuce, an wuce kai, tsawo baya wuce kai. Eh, tsawo baya wuce kai. Ka samu gurin zama da tamkini da tabbata da tunani kullum da tafakkuri da rashin waiwaye a cikin inda aka ajiye ka. Wala ta tafi da gairi fa huwa qad ya tanaki Huwa qadiyatun wa zaka tasalif fata gaira hula gawa. Eh, fata gaira hula gawa. An gane ko? Wannan jami'a ce fa. Wannan baiti na Shehu Tijjani jami'a ce. Wa tubsahi wastaghfir li ru'yati ghairi. Kai dan uwa, ka tuba da ganin waninsa. Eh, da ganin waninsa. Kada wani abu ya sa kai gigi ka tsallake ka tafi, za ka yi da na sani. Allah ya kare. Na san masu ji suna ji, masu gani suna gani, masu fahimta suna fahimta. To wannan kenan. A shi abin da ya faɗa da jami'i al'allama a shahir, masanin nan shahararre, wata mai haske, hadimin ilimi da ahalin ilimi, masanin Allah, mai shiryawa zuwa ga Allah. Daman dai bayan Allah nan babban manufarsu shirya da kai zuwa ga Allah. Duk wani shehi na Allah babban burinsa ya haɗa ka da Allah. Duk wani shehi na Allah babban burinsa ya haɗa ka da Allah. Ce ha an taura buka kenan. Wa mai shiryawa zuwa ga Allah a fili da ɓoye shine Abul Fatai wal Baraka, Sayyidi Alhaji Ahmad bin Ali Alqatin Biyarwa, wanda yake zaune a Yarwa, wato Borno kenan. A cikin buga wannan littafi ke ya izini a buga a yaɗa shi bayan an yi tasahihi cikakke, an wato an rereye shi. Wa nas'alullaha maulana al-karima, shi Ali Sisi ya ce muna roƙon Allah majibincin lamarinmu mai karamci, an ya kuna makabulan, wannan littafi ya zama abin karɓa, wato ya zama ismi ne na mafu'uli, shi littafin ya zama abin karɓa. Wa ya ja'ala fihi nafa'a wal baraka, Allah ya sanya amfani cikin Jawahirur Rasail da dukkanin albarka da tsira, bijahi faridi dahari, dan alfarmar tilo a zamaninsa ɗaya tal, wa wahidi asari, makaɗaici a lokacinsa, a Shehil Murshid Mu'in Alhaji Ibrahim. Albarkan Maulana Mushi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Nafa'ana Allahu bihi, amin. Allah ya amfanar da mu da shi. Wannan wato muƙaddima ko shimfiɗa ko yabo da ya rubuta, ya rubuta ta 13 ga watan Ramadan shekara ta 1300 da daidai aka yi wannan rubutun. An fahimta yi. A lokacin da aka yi wannan rubutu, Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cikin kaidi hayatihi a wannan lokaci. An gane ai. Kuma kafin wafatin Shehu da shekara 5 an yi wannan rubutun na izini da wannan tawassuli akan wannan littafi da shi ne wanda ya tattaro waɗannan wasiƙu. Shi sha'awar fita tattaro su yi, wasiƙun Shehu ne, wasiƙun Shehu ne wanda Allah ya saka wa shehannanmu da alheri. An ce ana tattaunawa tsakanin Shehu Man Tijjani da Shehu Gibrima. Shehu Gibrima saboda tsantsar himma yake cewa duk wasiƙun da Shehu Ibrahim ya rubuto, wasiƙun Shehu, Shehu Gibrima yake cewa na karance su. Duk wata wasiƙa ta Shehu Ibrahim da ta zo mana, ya ce na karance ta. Shehu Man Tijjani ya ce ni kuma bayan karanta ta, duk wasiƙar da Shehu ya rubuto, gaya min ranar da aka rubuto ta, zan karanto ma ita da ka. Zan karanto ma ita da ka. Kaga kenan maza sai maza ne, aiki suka yi. Ba fa kawai mu dinga zaunawa kawai ba ma ko a'a, mazan kara aiki suka yi. Sun akalla sun yi amfani da lokutansu. Shine abin da muke kira ga matasa ɗan uwanmu da karan kanmu. Ni kaina ɗin nan ni nake kaina wa'azi, wallahi. Ina kaina wa'azi. Aminu, kai malalaci ne. Ni malalaci ne, jama'a ku shaida, ni malalaci ne. Domin al'amarin da ake faɗa a lamarin Maulana Shehu Man Tijjani cewa ya ce a ɗakinsa ko wasiƙa ce ko takardar wasiƙa ce ya karanta ta. Ba magana littattafai kanta kanta, durowa durowa na ado ba, ba na da yawa yanzu ko duba su. Kaga shi kenan akwai aiki. Akwai aiki. To wannan aiki da Shehu Ahmad Abdul Fatih yayi a lokacin Shehu Ibrahim saura shekara 5 ya wafati, a shekarar da Shehu Man Tijjani ya wafati, Shehu Abdul Fatih yayi wannan aikin. Idan mun ɗauki lissafi yau shekara 53 Yau shekara 53 kenan da wannan aikin. Yanzu wani batijja ne, wani ɗan faira, duk da ya daɗe a ciki, wala Allah ba shi ma da littafi. Ballantana ma kai masa maganar wasiƙun, ba shi ma da littafin. Wani ma wani littafi ne? Jawahir Rasail. To gashi na a kasuwa ana saiwa Jawahir Rasail, gwalagwalan wasiƙu na Shehu. Ko ba komai, a yanzu ne ya kamata muke duba Jawahir Rasail, saboda kada mutum ya ɗauko gigi kamar yadda muke faɗa, yake dangantawa ga wasu jagorori, kuma su sun yi hannun riga da shi. To a lokacin ake wannan shekara ta 1390 da 90, shi kwa wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi wafati a shekara ta 1395, yana ɗan shekara 77. Idan mun ɗauka an haife shi 15 ga watan Rajab bayan la'asar shekara ta 1318. To idan ka duba, in ya yi wafati shekara ta 1000 75, shekara 75 ittifaƙan yayi a miladiya, shekara 77 yayi ittifaƙan a hijiriya, shi zai ba da daidai. A lokacin da wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Alfita ya tattaro wannan littafi kenan, saura shekara 5 Shehu bar duniya. A lokacin wannan shekara Shehu Tijjani ya rasu, shekarar da Shehu Tijjani ya rasu. Kadimin hadara ta Ibrahimiya Ali Sise shi ya rubuta wannan, an izini sahibul faidati bi Madinati Haula, amma fa da izinin sahibul faida, da izinin sahibul faida a Madinati Haula. To dama dai wannan majalisi namu wanda muke sunansa sahibul faida, ai sunansa kenan. Kuna gani lokaci yana kai mana, yana kallon mu, za mu takaita a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Kullum abin da muke faɗa, idan musamman matasa yan uwana, abokaina wanda suke tara majalisanmu, kuma muna godiya a gare ku. Tabbas kuna da mutaba'a da yawa, musamman akan dandalin WhatsApp, suna bibiya kuma su ne mana addu'a. Wallahi matashi ɗan uwana, da abin da ka ji na faɗa ba suka ga tsakaninmu da kowa, iyakacinmu abin da muke tsoro na zamiyar matasa. Babu wanda ya jahilci wannan zamani inda yana kallon matasa wasu su ne faiza. To mu kuma wato dan a gudu tare a tsira tare muke daɗa bayyana wa matasan zamaninmu gwargwadon abin da muka fahimta, cewa matashi ya taka tsantsan, ya tafi sulukan waje zaban, kada ya ɗauko abin da sai an yi nisa sai a gano abin ba haka ba ne. Ai da yawa wasu idan sun ɗauko da nisa, inda rabon su dawo, sai sun je sai sun bugi bango sai su dawo, kuma sai kuma su gane ashe abin da suka ɗauko da zafin nan ashe ba daidai ba ne. Mu muna ƙaunar ku duk inda kuke, duk inda kuke muna ƙaunar ku. Umuman muna ƙaunar sunansa Shehul Islami. Duk wani mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah muna ƙaunarsa, ballantana ɗan Tijaniya, ballantana wanda yake shi ne Shehu Ibrahim ne, muna ƙaunar ku. To amma duk ƙaunar da kake wa mutum, gwargwadon abin da kaga yana yi, kai masa nasiha, ai ita ce cikakkiyar ƙauna. Eh, to Allah ya tsare mu daga zamiya. Bar masa sayyidina Rasulullah. Za mu tsaya a nan sai gobe in dama ta samu, ko yanda dai Allah ya ara mana lokaci din, dama al'amarin na Allah ne. A iya taɓa mu a lambar waya 070 36 23 27 21. صاحبنا حول الهمام ذي الفيوضات السوامي.
صاحبنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
صاحبنا والهمام ذي الفيوضات السوامي.
صاحب والأمام ذي الفيوضات السوامي.
ذوق أدنى سابه قد فاق أذواق الإذام.
صاحب والأمام ذي الفيوضات السوامي.
منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخام.
صاحب والأمام ذي الفيوضات السوامي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai kuma gobe za ko wasu guda ɗaya kusa da ni, ko a dama da ni ko a hagu, eh, ɗan babba riƙa ne. Eh, kuma ka gaya masa kai zai shi.
Zan gaya masa.
Yawa.